بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Alhamis, 24 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 6 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتحة.
ولا تسبوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 234. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 108. Malam Abdulmalik Khamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأته بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kazalika zayyana likulli ummatin amalahum ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Wannan aya, kamar yadda muka faɗi a jiya, mun fara fassararta, lokaci yayi muka dakata. Wato a cikin wannan aya yana nuna cewa musulunci addini ne na ladabi, addinin da saboda ladabinsa bai yadda ma a zagi mai bautar gunki ba, ballantana kuma mai bauta wa Allah. Inda akwai wanda ya cancanta a zaga, to mai bautar dodo ne. To sai Allahn da shi ake bauta ɗin kuma sai ce, ni ban yadda ba ku zagi dodanni ko masu bautar dodanni, domin in kun zage su ni za su zaga. Allah tabaraka ta'ala ya hana wannan. Shi yasa manya-manyan bayin Allah, waliyai da salihai suke tarbiyyantar da almajiransu daga barin sukar kowace irin halitta, tun daga ƙwayar zarra, sauro, ƙuda, fara, har zuwa giwa. Ba su yadda a zagi halittar Allah ba, ƙanƙanuwa da babba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zagin wata halitta ba, bai taɓa kushe wata halitta ba. Daidai da abinci ɗin nan fa, idan abinci ya lalace aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya datsa ya saka a baki ya ji tsami, ba zai tofar ba. In har ya shiga bakinsa ya shiga kenan, zai haɗiye ya sha ruwa sai ya ce alhamdulillah. Bai taɓa kyarar abinci ba, bai taɓa kyarar makwanci ba, bai taɓa kyarar dabba ba, balle mace. Manzo Allah bai taɓa dukan kowa ba. In ka ga makami a hannunsa, yaƙi za a kai. Hatta dabbobi waɗannan da Allah ya mana umarni mu yanka su, Annabi tausayin su yake ji, har sai da ya koya mana yadda za mu yanka. Ya ce ku riƙa wasa wuƙaƙenku su wasu, sannan ku kira sunan Allah. Saboda dalili, duk lokacin da bawa zai mutu aka kira mai sunan Allah, to mutuwa tana mai sauƙi. Shine hikima, shine hikima. Shi yasa yankan maguzawa da yankan musulmi bai zama daidai ba. Idan ba maguje yanka dabba, za ga tana shure-shure. Wani lokaci ma za ka ga sai an yanke wuyan ma sai ga ta tashi, jikin ya tashi yana nema ya gudu. Amma musulmi in ya yanka dabba, yan seconds sai kaga ta mutu, saboda sai da ya kira sunan Allah. To wannan sunan Allah yana hana ta jin zafi mai yawa. Shi yasa idan mutum zai rasu ake laƙana masa wato kalmatu shahada, saboda idan bawa ya cafa to ba zai ji zafin magagin mutuwa ba. To wannan shine dalilin da yasa bayin Allah wali, in ka ga mutum a ɗariƙa ya zagi wannan ya zagi, bai ji shehi ne. Dan waɗanda ba su da shehannai a ɗariƙa sun fi masu shehannai yawa. Shi yasa fitina take yawa ko da yaushe. Mutumin da yake da uba da wanda bai da uba ba daidai suke ba. Iyaye kala biyu ne: akwai uba na jiki, akwai uba na ruhi. Akwai uba na jiki, akwai uba na ruhi. To duka iyayen nan guda biyu an hana a zage su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man la'ana walidayhi. A wata riwaya la'anallahu man yasubbu walidayhi. Allah ya tsine ma wanda yake zagin iyayensa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka ce masa, ya Rasulallahi, wa kaifa yasubbu ar-rajul walidayhi? Yaya za a yi mutum ya zagi iyayensa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yasubbu abar rajuli fa yasubbu rajulu abahu wa ummuhu. Mutum ne zai zagi uban wani, shi kuma in ya tashi rama sai ya zagi ubansa, ya zagi uwarsa. To wanda ya fara zagin na farko shi ne ya zagi iyayensa. Karkaci a Aini ina da ikon da zan zagi baban wane dan babana ya fi baban shi. A wurinka ne babanka ya fi baban shi, shi a wurinsa duk duniya ba kamar baban shi, shi ya kawo shi duniya. Saboda haka babu adalci a matsayin dan babanka attajiri ne yana da miliyoyin kuɗi, ko dan babanka malami ne yana da tarin ilimai, ko dan babanka wali ne yana da makamai, ka zagi baban wani. In ya furta baki ya zagi babanka, to kai ka zagi babanka, ba shi ya zage shi ba. Shi ya kare martabar babansa ne. Babansa ko manomi ne, ko makeri ne, ko ɗan dako ne, shi ne baban shi ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Wannan shine dalilin da yasa mu a ka'idar tafiyan mu ta ɗariƙa ba a zagin aƙidar wani, ba a zagin aƙidar wani, ba a zagin kuma malamin wani. Saboda dalili, in ka ga mutum yana zagin baban wani, to babansa ne ba kowa ba. In ko babansa kowa ne, bai san darajar baban shi ba. Ba yadda za a yi ka furta baki ka zagi baban wani ba tare da ka tuna babanka a gida ba, ya iya yiwa a dawo da zagin nan wurin shi. Mafi yawancin masu zagi za ka iske gidajensu ƙananan gidaje ne, iyayensu kuma ƙasƙantattu ne. To kai yanzu ka yadda babanka yana da daraja, ko malaminka yana da daraja, ko shehinka yana da alfarma, ka je ka zagi wani malami ɗan ƙarami wanda bai gama cika anguwansu ba? A je a zagi shehin da ya makare duniya duka. Kai ka zage shi, ba waɗancan ba ne suka zage shi. Waye ce ka zage su? So ake ka riƙa girmama su domin iyayenka su yi daraja. In ka gansu, assalamu alaikum, barka da asuba, barka da yamma. Wa ibadur rahmanin lazina yamshuna al ardi haunan wa iza khadabahum jahiluna qalu salama. In ka ga mutum ya faye zagi da hayaniya a ɗariƙa, to baya lazimi, bai wazifa, bai zikirin juma. Yan hayaniya, yan ɗariƙan Facebook, malam wani ya iya karatu, malam wani bai iya, malam wani ya yi kaza, malam kullum hankalinsu yana Facebook, ba carbi a hannunsu sai wayoyi, ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma, sai danne dannen wayoyi, kullum rigima. Ka san har kullum mai kallon ƙwallo ya fi mai bugawa iyawa. Ƙwarai kuwa, mai kallon ƙwallo ba a ya fi mai iyawa. Yana waje fa, amma yana zagin wanda yake bugawa. Da Allah dube shi, nan fa ya kamata ya bi, nan ya kamata ya buga ta, kaga ya je ya buga ta sama. Da za a ce ya zo ya buga kowa bai san ma yadda zai ya buga din ba. Saboda haka mafi yawancin hayaniya, in kaga hayaniya a ɗariƙa, wallahi ba 'yan ɗariƙan ba ne, wallahi ba 'yan ɗariƙa ba ne. In ko kaga ɗan ɗariƙa na gaske yana hayaniya, to ya saba shi Tijjani ko ya saba shi Ibrahim. La tadribu abadan, la tashtumu abadan. Kar ku daki kowa har abada, kar ku zagi kowa har abada. Fa in duribtum fa sabrun innakum suburu. In an dake ku, ku yi haƙuri, dama dan haƙuri aka halicce ku. Saboda haka aikin mu zikiri ne, salatin annabi, karatun Qur'ani. Da wuya wani abu ya haɗa mu da wani ma har wani abu na rigima ko zagi ya shigo ciki. In ko shi ya je ya zagi, to ya zagi malamansa da iyayensa, mu ba malamanmu ba. Saboda haka wannan aya ita ce take gwada mana cewa lalle addininmu addinin ladabi ne. Addininmu baya son zagin wato maguzawa da dodanninsu, ballantana kuma bayan Allah mutanen kirki. To jiya mun fara fassara ta sai lokaci yayi, yau za mu ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ku yadda ku zagi masu bautar wani Allah. Masu bautar wani Allah fa, ba wai masu bautar Allah ba, masu bautar gunki, masu bautar itatuwa, masu bautar duwatsu, masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar tauraro, masu bautar shanu. Kar ku zage su. Idan kana zaune a garin da ake bauta wa saniya, kar ka ringa yanka saniya a gabansu. In kana da ikon da za ka yanka a cikin gidanka, ka yanka. An babu iko, ka je can wani wuri, ka je a yanka ma, ka to da abin a cikin leda, ka zo ka dafa abinka, amma kar ka yanka a gabansu. Ɗabi'unka za su janyo har su riƙa sha'awarka, Daga nan sai su gane ashe addininka ne koyar da kai wannan ɗabi'u. Shi yasa Allah ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi, kar ku yadda ku dinga zagin waɗanda suke bautar wani Allah. Al-asnam su ne gumaka, su ne gumaka. Fa yasubbullah, idan kuka zage su ko kuma kuka zagi gumakansu, sai su kuma su zagi Allah. Adwan, dan shishigi, itida'an, ƙetar iyaka, wa zulman, da zalunci, dan ba su san Allah ba. In ka zagi gunki, sai su zagi Allah. Kai ka halicci wanda bai iya amfana wa kansa komai, sun je sun zagi mahaliccin sammai da ƙasai. Kaga waye ja? Babanka babban mutum, ka je ka zagi wanda ubansa mashayi ne, lalatacce ne, fajiri ne, fasiki ne. Babanka salihi ne, kamili ne, ka je ka zagi mashayi so ɗaya, an zagi babanka so 10, kai ka zage shi. To haka nan Ubangiji, idan kana ganin girman Allah, to kiyayi zagin gumaka da dodanni, don kar a zagi Allah, don kada a zagi Allah. Ka dinga yi musu ɗabi'a mai kyau har su yadda da kai. Garin yadda da kai ne za ka dasa imani a zuciyarsu. In mutum bai yadda da kai ba, ba zai saurare ka ba. In mutum ya yadda da kai, duk abin da ka faɗa sai ya ji kuma sai ya aiki da shi. Itida'an, suna yin haka ne don shishigi da ƙetare iyaka, wa zulman, da zalunci, bi gairi ilmin, ba tare da sani ba. Fa ala haza, to saboda haka yan uwa, mu sani kullu da'atin, kowace irin biyayya ta Allah, ta jurru, wadda take jan me yi, ila ma'asiyatin, zuwa saban Allah, fa hiya ma'asiyatun, to wannan da'ar ita ma ma'asiya ce. Duk abinda ka san da'a ne, amma in an aikata shi zai ja kai zuwa saban Allah, to ka bar shi yafi. Wai Hausa suna cewa ana barin halal ko dan kunya. In dai halal din za ta kai kai zuwa ga rashin kunya, to ka bar wannan halal din. To haka nan duk da'ar da za ta iya jan kai zuwa saban Allah, batta, kar ka aikata. Zagin gumaka da'a ne, zagin gumaka da'ar Allah ne, amma tun da in an zagi gunki, masu bautar gunkin za su zagi Allah, bashi, kar ka zage su, kar ka zagi gunki. Li'anna sabbal asnam, domin zagin dodanni wato gumaka, ibadatun, ibada ce mai zaman kanta. Walakin, sai dai, lamma jarra, lokacin da zagin dodo ya janyo, ya jabawa ila sabbillahi, zuwa zagin Allah tabaraka ta'ala, muni umin zalika, sai aka hana a zagi gunki. To a nan yan uwa musulmi, wanda ya lura ya hankalta zai ga to addinin da Allah ta'ala ya hana a zagi dodanni da masu bautar dodanni, ya hana a zagi gumaka da masu bautar gumaka, ya hana a zagi duwatsu da masu bautar duwatsu, ya hana a zagi rana da masu bautar rana, wata da masu bautar wata, tauraro da masu bautar tauraro. To in dai addinin mu ya hana a zagi waɗancan, me yasa muke zagin musulmi? Me yasa? Wanda yake bauta dodo ba, Allah ya ce karku zagi, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilmin. To me yasa musulmi yake zagin musulmi? Me yasa? Mu kiyaye. Manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kafirci. Ka zagi musulmi, ka aikata fasikanci. Ka yaƙi musulmi, ka kafirta, in ji Annabi. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kafirci ne. Saboda ka yin waƙar mutum ya dinga yin abu da bacin rai, kawai wani ya fusata ni, kawai bari in faɗi kaza kaza kaza, wannan rashin Allah ne a zuciya. In kana da Allah a zuciya, waye zai shiga gaban ka balle ma ka tuna shi, balle har kai maganar sa, balle ka zage shi? Kullum ina gaya muku cewa duk mutum da ya shagaltu da ilimi da sana'a da ibada, da wuya ya tuna wani in ba ya gan shi ba. Yawan tunanin mutane rashin aikin yi. Billahi azimi, ko babu komai, ba karatu ba komai, in dai kana harkan sana'a, kuɗi na shigowa hannunka, kana yawan lissafi, yaushe za ka tuna su? Wallahi ba za ka tuna su ba. Wallahi rashin wani abu ne. In kaga ana yawan kula wasu mutane, ana yawan tuna su, Wani kaza kaza, wani yayi kaza, ba harka. In harka ta zo tuni za ka manta da su. Ana can ana lissafi, ana can ana lissafi, sai ga mutum ma ya fito yana nema ya gaida makiyin shi, sai dai ya ga makiyin ya ce, "Oh, ashe wannan yana fada damuwa." Shi ya manta kuɗi ya cika aljihun shi. Saboda haka ku nemi abin yi, kar ku zauna ka ku nemi ilimi, ku nemi sana'a, ku nemi ibada, ku sa wani abu a gaba ya shagaltar da ku daga barin makiyanku. Su su je su yi ta hayane su, ko kuma ku yi ta harkokinku. Kullum kuna matsawa gaba, su suna yin baya. Haka ake yi. To shine Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wannan: wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. A Allah ya hana a zagi masu bautar dodanni don kada su zagi Allah ba tare da sani ba. Fa'ala haza kullu da'atin tajru ila ma'asiyatin fa hiya ma'asiya, li'anna sabbal asnami ibadatun, walakin lamma jarra ila sabbillah muni'u min zalik. Kazalika, to haka fa yadda ka ji ɗin nan, zayyana muka ƙawata li kulli ummatin, ga kowace al'umma, amalahu, aikinsu. Kowace al'umma, dama ai a baya can mun faɗi cewa al'umma al'umma, akwai al'ummar tsuntsaye, akwai al'ummar dabbobi, akwai al'ummar mutane, akwai al'ummar aljanu, akwai al'ummar mala'iku. To wa kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Karka ce wannan wace bauta gunki kaza kaza, Allah ya ba su ka bauta mun kawai, ni na tsara haka. Wannan shi ake kira kidabul mashi'a, wannan shine haƙiƙa. Akwai kidabul hikima, akwai kidabul mashi'a. Akwai magana ta hikima, ita ce shari'a. Akwai magana ta mashi'a, ita ce haƙiƙa. Dole a gwama su. Shari'a shine jikin addini, haƙiƙa shine ruhin addini. To ko da yaushe a cikin maganganun Allah zaka dinga jin su, wata maganar shari'a ce, wata maganar haƙiƙa ce, wata maganar haƙiƙa ce, wata maganar shari'a ce. Duk inda ka ji Allah tabaraka ta'ala ya ce duk wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire idon wani a cire idon shi, wanda ya yanke hannun wani a yanke hannun shi, to shari'a kenan. Idan ka ji Allah tabaraka ta'ala ce da na ga dama da ba su yi shirka ba, hakika ke za ka ringa jin sakurani. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, walau sha'a Allahu ma ashraku. To duka irin waɗannan su ne hakika. Shari'a jiki ne, hakika rai ne. To kazalika yadda ka ji ɗin nan haka yake. Zayyana li kulli ummatin amalahum, muka ƙawata wa kowace al'umma daga cikin al'ummatai irin ayyukan da za su yi, min khairin, min alkhairi wa sharri, na daga alkhairi da kuma aikin sharri. Allah ka datar da mu zuwa aikin alkhairi. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan da waɗanda suka yi aikin alkhairin da waɗanda suka yi aikin sharrin baki ɗayansu ya zuwa ga ubangijinsu za a komar da su. Fayunabbi'uhum, sai ya ba su labari, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa a duniya na alkhairi ko na sharri. Fayujazihim, sai isakanta musu da wannan aiki nasu. Wa aqsamu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa aqsamu billahi jada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innama al-ayatu indallah wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wannan ta sauka ne lokacin da kafaran Qurayshawa suke zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce masa, wai ba kai ba ne ka ba mu labari cewa Musa yana da sanda? Wai ba kai ba ne ne ka ba mu labari cewa Musa yana da sanda, idan ya daki dutse idanuwar ruwa 12 na bulbulwa daga ciki? Ce ƙwarai ni na gaya muku. To ya kamata kai ma ka kawo mana naka sanda. Kan shakenci ba. Wai ba kai ne ka ba mu labari cewa Salihu ya fito da taguwa daga dutse ba? Ƙwarai, ni ne na ba. To ya kamata kai ma ka fito mana da naka taguwa. Wai ba kai ba ne ka ba mu labari cewa Isa yana sakkowa da kaɓaki daga sama? Ya ce ƙwarai, ni ne na gaya muku. Suka ce to kai ina kaɓakin naka? Saboda haka mu ba za mu gasgata ka ba sai ka zo mana da irin abubuwan da su waɗannan annabawa suka zo da su. In ka zo da su, mu ma sai mu gasgata ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su, sai ya ce musu: "Ayyu shay'in tuhibbuna an atikum bihi?" To shikenan, Musa ya nuna irin nashi, Salihu ya nuna irin nashi, Isa ya nuna irin nashi. Ni ba zan yi ra'ayina ba, ku ku zaɓi me kuke so a yi yanzu a yi shi take. Sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka ce yawwa, madalla, taj'alu lana safa zahaban, ka maida mana dutsen Safa gwal. Ka ji shaidan ko? Dutsen Safa muke so ka maida shi zinari. Eh, mai tayan kama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu: "Fa in fa'altu tusaddiquni, tusaddiquna ni, in na yi za ku gasgata ni?" Sai suka ce: "Na'am, wallahi la in fa'alta lanatbi annaka ajma'ina. Wallahi in kai wannan abin da muka ce, dukkan mu sai mun bi ka. Dukkan mu Qurayshawa, mutanen Makka, duka sai mun bi ka." Suna faɗin wannan, annabi ya fa mayafin sai miki sallallahu alaihi wasallama. Kawai sai ya daga hannu yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a. Kawai sai ga Jibril ya sauko. Da Jibril ya zo sai ya ce masa: "Mashi ita ya Rasulullahi, abin da duk kake so shi za a yi. Allah yana gaishe ka, Ubangiji yana gaishe ka, kuma ya ce a gaya maka duk abin da kake so shi za a yi. In shi ita asbaha zahaban, in ka so dutsen Safa sai ya zama zinari. Wala in ursala ayatan falam yusaddiqu inda zalika lanu'azzibannahum. Amma fa ka sani, idan har muka yi abin da kake so a yi, amma mutanen nan suka ƙaryata ka, ba su gasgata ka ba, wallahi sai mun azabtar da su. Wa in shi'ita, idan ka ga dama, fatrukuhum hatta yatuba ta'iban. In ka ga dama ka rabu da su kawai har wanda zai tuba, ko shekara nawa ne ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Amma yanzu kan idan kai addu'a dutsen Safa ya zama zinari, sannan wani ya koma gefe ya ce zai jayayya da kai, za mu halakar da garin baki ɗaya. Sai manzo Allah ya sauke hannu sai ya ce: "Bal ya tuba ta'iban, na fasa mai da dutsen Safa zinari, zan haƙura ko shekara nawa ne, wanda zai tuba ya tuba daga cikinsu." To a nan ne kafiri ke samun dama. Kafiri maƙiyin annabi, munkiri maƙiyin wali. Duk sanda annabi aka nemi wata mu'jiza, sai wani wahayi ya sauka ko wani dalili, sai ya dakata, sai a fara: "Oh, ya kasa, oh, ya kasa." Kwarai kuwa, haka suke yi. Baka ga abin da mutanen Annabi Nuhu suka dinga yi mai ba? Shekara 950 yana wa'azi a ba Allah, amma sai 'yan tsirarin mutane ne suka bi shi. Allah ya gaya masa za a yi ruwan dufana, ruwa daga sama, ruwa daga ƙasa, saboda haka kai kwale-kwale. Allah ya koya masa yadda zai yi. Yana cikin yin aikin sai a wuce ana: "Oh, annabtar ta ƙare, an koma kafinta, oh." Wallahi shikenci kawai. Har abin ya ɓata mai rai, Allah ce: "Ka yi haƙuri, ka gaya musu su ci gaba da dariya, ranar da za ka yi musu dariya tana zuwa." Sai ko gata aka fara ruwan dufa da ba wanda ya kuɓuta sai wanda ya shiga jirginsa. To shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya: wa aksamu, wa aksamu kuffaru Makkata. Kafiran Makka sun yi rantsuwa, billahi, sun rantse da Allah, ja da aimanihim, matuƙar rantsuwansu. Suka ce: "La in ja'atuhum ayatun, wallahi idan wata aya ta zo musu, min maktarahu, daga abin da suka nema na mai da dutsen Safa zinari, la yuminunna biha, wallahi za su yi imani da ita. Kul ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ce da su: innamal ayatu indallah, innamal ayatu indallah." Ai nuna wata aya ko wata mu'jiza ba a hannuna take ba, a wurin Allah take. In Allah ya ga dama sai ya mai da dutsen Safa zinari, amma aya ko mu'jiza ni ba a hannuna take ba.
Wa ma kana li rasulin an yati bi ayatin illa bi iznillah. Duk girman annabi, duk matsayinsa, bai isa ya kawo wata aya ko mu'jiza ba sai da izinin Allah. Haka nan wali, duk kurbaniyarsa, bai isa ya nuna wata karama ba illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Shi yasa ba a tilasta wali take wai a ce wai yayi kaza. Ba a tilasta wali, kamar yadda ba a tilasta annabi a ce sai yayi abu dole. Wa ma yush'irukum annaha idza ja'a la yu'minun. Wai shin ma menene ya sanar da ku cewa idan wannan aya ta mai da dutsen Safa zinari ta bayyana, waɗannan mutanen ba za su yi imani ba? Sabaka fi ilmin lahi, ya gabata a cikin ilimin Allah, annahum la yu'minuna, cewa ko da an mai da dutsen Safa zinari, mutanen nan fa ba za su yi imani ba. Wani kallibu.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. A cikin wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana sanar da mu shine masanin gaibi. A cikin wannan ayar ba Allah tabaraka ta'ala yana faɗin abin da mutane za su faɗa kafin su faɗa, yana faɗin abin da mutane za su aikata tun kafin su aikata. Shi yasa yanzu kaga wannan Suratul An'am, ai an saukar da ita ne jumlatan wahida, ba gutsul gutsul aka saukar da ita ba, gaba ɗayanta aka saukar da ita. Mala'iku 70,000 suka rako ta
La ilaha illallah.
gaba da baya, dama da hagu, suka sa sura a tsakiya, suna ta tasbihi, sama ta cika da tasbihi. Da daddare kuma aka zo da ita. A daren annabi ya sa aka kira marubuci, ce zo sai ka rubuta ta duka gaba ɗayanta aka saukar. To abin da zai baka mamaki, yaya an saukar da sura gaba ɗayanta, amma sai ka ji wata aya sai a ce ai ta sauka ne akan wani, wata aya sai in mutum munafiki ne sai ce kai, wannan an ce abu ya sauka gaba ɗaya, kuma yanzu an ce wannan ayar wai akan wani ne akan Allah. Yana faɗin abu kamun a yi shi, saboda shi masanin gaibi ne, ya san za a yi. To kamun lokacin bari ya aje muku hujja, kuna yi sai a ɗauko sai a baku. Shi Allah ba mutum ba ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, bai yi kama da halittarsa ba, laisa ka mislihi shay. Saboda haka shi ya halicci kowa, ya san abin da kowa zai aikata. Saboda haka tun da shi ya aiko annabi, bari in baka hujjoji, lokaci kaza, rana kaza, wane zai ce kaza, in ya ce kaza ɗauko daga Suratul An'am aya kaza za ta yi maganin magana shi, aya kaza, lokaci kaza, wane zai aikata kaza, in ya aikata ɗauko aya kaza ba shi hujja. Shine kawai. Saboda haka wannan wani qallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwal marra wa nazarhum fi dughyanihim ya'mahun. Wato Allah tabaraka ta'ala yana faɗin abin da bayi za su faɗa kafin su faɗa, yana faɗin abin da bayi za su aikata kafin su aikata. Dama ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, wala yunabbi'uka mislu khabir, babu mai iya baka labari kamar wanda ya san shi. To Allah shi ya san shi, Allah shi ya san shi. Sannan yana cewa an taqula nafsun ya hasrati ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin, aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, aw taqula hina tara al-azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Allah tabaraka ta'ala yana ba da labarin irin halayen da su waɗannan maguza mushrikai suke yi. Za ce a nuna mana ayan an yi imani la yu'minun biha, wallahi idan aka nuna mana wannan aya wallahi za mu gazgata ka, nusaddiquka, za mu gazgata ka, za mu bi ka. Allah ya ce rabu da su, ƙarya suke. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Kai waɗannan mutanen ko da za su mutu su je lahira a nuna musu wuta, su ga macizai, su ga kunamu, su ga mutum yana tafiya da fuska a cikin wuta, azaba kala kala, mutum ɗaya ana mai azaba 70 a lokaci guda, iri daban-daban. To da za a dawo da su duniya za su sake koma kafirci. Walau ruddu, da za a dawo da su duniya, la'adu, wallahi da sun ƙara komawa limanuhu anhu, ya zuwa ga aikata abin da aka hane su. Saboda haka ba za su bari ba, ka rabu da su kawai. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a nan, Wa nuqallibu afidatahum, ai mu ne muke jujjuya zuciyoyinsu. Ba su ba ne suka ƙi su musulunta, mu ne muke jujjuya zuciya take shakka da kokwanto. Nuhawwilu qulubahum anil haqqi, muna juyar da zuciyarsu daga barin gaskiya. Wa absarahum, sannan muna juyar da idanuwansu an ifsaril haqqi, daga barin ganin gaskiya. Idan ka ga mutum ya ga farin abu ya ce baki ne, kar ka ɗauka da gangan yake, Allah ne ya juyar da ganinsa. Ka ce mai wulik, ka wuce abinka. Ƙwarai kuwa, kar ka taɓa ɓata lokacinka akan mutumin da Allah ya makantar da shi. Mutum ya ga mutumin kirki ya ce mutumin banza, ka ce tantiri kuwa, ka wuce ka rabu da shi. Kar ka taɓa cewa wane ne mutumin banza, sai a buɗe wani babi daban. In ya ce wane mutumin banza ne, ka ce tantiri number one. In ya ce ai abu kaza ana cewa fari baki ne wulik, ka ce ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Amma kar ka ɓata kanka lokaci, a mutane su dinga buga ka kaman ƙwallo, lokacin zikiri ya wuce kai baka yi komai ba. So Allah ne ke juyar da zukatansu su kasa gane gaskiya, ya juyar da idanunsu su kasa ganin gaskiya. Ga gaskiya a bayyane amma ba za su iya gane ta ba. Walau fatana alaihim baban minas sama'i fazallu fi yarjun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Duk abin da za a nuna musu, wallahi ƙarshe za su ce sihiri aka yi musu. Ai sihiri ne, kai in ba dan sihiri ba ni ya yaushe zan yadda da wannan, ni kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza. Fala yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda dama tun farko ba su imani da shi ba. Wa nazaruhum, sai muka ƙyale su, na turkuhum, muka rabu da su, fi dughyanihim, a cikin ƙetare iyakarsu, dalalihim, wato batarsu. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, kowace irin aya za su gani ba za su taɓa yin imani da ita ba. Sai muka bar su a cikin wannan bata, ya amahu ne taraddadu na mutahayyirin, suna kai kawo cikin kokonto da shakka, suna fagamniya. Allahumma qallib qulubana ila da'ati. Kar Allah ya juyar da zuciyarmu daga barin gaskiya, Allah ya juyar da zuciyarmu ya zuwa biyayya gare shi. Wala wannana
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Wannan aya tana sanar da mu cewa mu sani fa, dan Allah ya baka imani kar ka zagi wani, kar ka yi alfahari, kar ka yi takama, kar ka kafirta wani, kar ka zagi wani. Ka sani cewa imani da Allah da gazgata annabin Allah ko kuma gazgata wani waliyi na Allah Tabaraka wa ta'ala ba wayo ba ne, ba tarin ilimi ba ne, ba shekaru ba ne, ba ƙarfi ba ne. Yin imani da Allah da gazgata annabin Allah da yadda da waliyai ba ilimi ba ne, ba karantawa ake ba, ba kuma wayo ba ne, ba dabara ba ne, ba kuma ƙarfi ba ne, ganin daman Allah ne. In Allah ya ga dama ya sa maka imani da shi, ya sa maka gazgata annabin shi, ya sa maka yadda da waliyansa, kar ka zagi kowa, kai ta godiya kawai, ka rabu da kowa, kai ta gode masa kawai. Imani da Allah da gazgata annaba da yadda da waliyai yana zuwa ne daga tsantsar falala da shirya daga Allah tabaraka ta'ala, daga magabacin inaya. Wannan aya ita ce take sa zuciyoyin waliyai suke natsuwa. Duk sanda wali ya ga an juya Allah baya, zunubi ya yi yawa, sabo da barna a bayan ƙasa ya yi yawa, himmomin mutane sun rataye da duniya da kayan duniya wadda take ƙazamiya, allati la tusawi janaha ba'uda.
Wadda inda za a ɗauke ta a sa sikeli, a ɗauki fiffiken sauro, sai kaga fiffiken sauron ma yana nema ya ɗaga ta. Duniyan nan duk girmanta ba ta kai nauyin fiffiken sauro ba. Ƙwarai kuwa, yaudara ne kawai. Mun sha gaya muku cewa duniya ba budurwa ba ce, tsohuwa ce, amma ta iya makeup, ta ƙara gashi, ta yi bleaching, ta sa foda, duk abin da ka san 'yan mata ƙanana suna yi shi take yi. To shine take yaudarar mutane, amma ba ta da tabbas. Matar da in za ka aure ta ba za a ɗaura aure ba sai ta kai ka makabarta ta nuna maka kaburburan mazajen, ita ce za ka yadda da ita? To idan suka ga himmomin mutane yara ta da duniya da kwaɗayin duniya, to sai abin ya dinga bakanta zuciyoyinsu. In suka ga an juya Allah baya baki ɗaya, suka ga rayukan mutane yana nema ya tozarta, to idan suka yi tunani akan wannan aya, wala wannana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauti wa asharna alaihim kulla shay'in qiblan ma kanu liyu'minu, to sai hankalinsu ya kwanta. Ma kanu liyu'minu illa insha Allah. Duk wata hujja da zaka ba wani kafiri ko wani munkiri ba zai taba yadda ba. In ka ga ya yadda, Allah ne ya ga dama. Saboda haka da'ima idan waliyai sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, so ga mutane ba su damu da Allah ba, ba a sallah, ba a salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a damu da bin sunnarsa ba, in ransu ya ɓaci sai su tuna wala wannana, walau sha Allahu, walau sha rabbuka. To daga nan sai ɓacin ransu su yi ƙasa, sai su mai da lamarin bayi zuwa ga Allah mahaliccinsu, ya zuwa mashi'arsa da nufinsa. Falau sha Allahu lahadan nasa jami'a ma kanu liyuminu illa in sha Allah wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbuka. To shine Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗi, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, walau annana, da dai cewa mu, da dai cewa mu, nazzalna, za mu saukar, ilaihim, zuwa ga waɗannan maguzawan mushrikan Makka, almala'ikata, mu sauko musu da mala'iku. Zakarna anna surata nazalat jumlatan wahida bi Makka. Tun a baya mun gaya muku cewa wannan sura ta sauka ne wato ga baki ɗayanta a garin Makka. Ta sauka ne ga baki ɗayanta a garin Makka. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce nazalat suratul an'ami wa haulaha 70,000 malakin lahum zajlun yaj'aruna bit tasbih. Suratul An'am ta sauka ne ga baki ɗayanta, mala'iku 70,000 sun kewaye ta dama da hagu, gaba da baya, suna ta tasbihi ga Allah tabaraka ta'ala. Sannan an rawaito daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama da tabi'ai da dama cewa wannan sura, Suratul An'am, ta sauka ne jumlatan wahidatan. Wa haza, to idan ko mai sauraro ya ji cewa surar ta sauka ga baki ɗayanta, yu'aridu kauni hazil aya, kasancewar wannan aya nazalat bi sababi qaulil kuffari, kasancewar ayat ta sauka saboda sababin faɗin kafirai, aw annal kuffara lamma iktarahu hazil ayati, ko kuma ta sauka ne lokacin da kafirai suka nemi wannan aya ta a maida musu dutsen Safa ya zama zinari. Nazalat hazihi sura, shine wannan sura ta sauka. Wa fiha hazil ayati jawaban lahum, sannan a ciki akwai waɗannan ayoyi dan a ba su amsa. Yu'aridu, zai zama yana karo da juna, zai zama yana warware juna. Kun ce sura ta sauka ga baki ɗaya, yanzu kuma kun zo kun ce a wannan aya ta sauka ne saboda kafirai sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Sura ta sauka a Makka, wasu matsaloli sun faru a Madina, kuma kun ce dalilin da ya sa ayoyin suka sauka saboda wannan abubuwa da suka faru ne. To dama mun yi bayani a baya cewa Allah yana faɗin abu tun kafin ya faru, yana faɗin abu tun kafin ya faru. Amma kauni ayatun min hazi surati, amma kasancewar Aya daga cikin wannan sura laha sababu nuzulin khassin, cewa tana da sababin sauka keɓantacce, ba da ma bayyana, bayan mun riga mun muku bayani, annaha nazalat jumlatan wahida, cewa ta sauka ne ga baki ɗayanta. Fazalika mimma yasabu alal mufassir, wannan zai wahalar da malamin tafsiri, in ji shi Ibrahim. Idan mai tafsiri ya zo bayan ya riga ya gama gaya wa masu sauraron tafsiri cewa surar ta sauka ne jumlatan wahida, kuma sai su ji ana yankan wasu ayoyi ana ce ai saboda kaza ne ta sauka, saboda kaza. A abin da aka saukar da shi gaba ɗaya ya aka kuma za a ce an gutsiri can, an gutsiri can, an ce saboda kaza ne ya sauka? Shine shi ce wannan zai wahalar da mai tafsiri. Walakin sai dai ala kulli hal, a bisa kowane hali, almustahzi'una bin nabi sallallahu alaihi wasallama, masu yin izgili da annabi sallallahu alaihi wasallama, wa bil qur'ani, masu yin izgili da alqur'ani, wa hum khamsatun, su biyar ne, su biyar ne. Kanu min quraishin, kuma dukkansu suna daga cikin quraishawa. Na farko sunansa Aswadu dan Abdu Yagusa az-Zuhri. Na biyu sunansa Aswadu dan Mudallibi. Na uku sunansa Alharisu dan Hanzalatu. Na huɗu sunansa Asib ibn Wa'il as-Sahmi. Na biyar sunansa Abu Jahl dan Hisham. Waɗannan su ne manyan masu yi wa annabi wargi. Duk wanda kaga yana yi wa annabi dariya ko yana faɗin wata magana ta wulaƙanci, a wurin waɗannan ya koya, a wurin waɗannan ya koya. Kowane zamani haka Allah yake yi. Zamanin annaba sai Allah ya tara waɗansu mutane waɗanda su ne manyan kafirai, to su ne za su dinga koya wa waɗansu ƙin wannan annabi. To haka kuma Allah yake a kowane lokaci, in ya tada wali sai ya tada waɗansu manya-manyan jahilai, su ne za su riƙa koya wa mutane ƙin wannan waliyin. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake a kowane zamani. Wa qalu ijtama'u, waɗannan manyan kafirai guda biyar su ne suka haɗu suka taho ila rasulillahi, ya zuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qalu, suka ce da shi, arinal mala'ikata, in kai annabin gaskiya ne nuna mana mala'iku. Kaji, nuna mana mala'iku. Kaga in ba dan tausayi irin na Allah ba, kuma shi annabi Allah ya turo shi rahama ne ga bayi, ba sai kira Azra'ilu ba. Allah ma a to wanda baka yi laifi ba ma shi fa Azra'ilu da ya kalle ka sai ka yi zazzaɓi, kuma ko baka san ya kalle ka ba, in dai ya kalle ka sai ka yi zazzaɓi, ba sai ka san ya kalle ka ba. To amma sai zan ba za a yi musu wannan ba. Sai zo suna gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, arinal mala'ikata idza ahbabta an nusaddiqaka, in kana so mu gasgata ka to nuna mana mala'iku. Fa arinal mala'ikata, ka nuna mana mala'iku, hatta nas'alu, har mu tambaye su, har mu tambaye su. Ka san haka suke suna zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana tun a baya, wa laqad sarrafna lin nas fi hadha alqur'ani min kulli masal fa abi aksarun nas illa kufura wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tabjira aw tusqida as-samaa kama za'amta alaina kisafa naw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila. Kaji ba, ka zo da Allah mala'iku su biyo shi. Eh, ka gaya wa Allah muna son ganin shi. Aw yakuna laka baitun min zukurfin aw tarqi fis sama'i wa lan nu'mina luriqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula wa ma mana an-nas an yu'minu iz ja'ahumul hudi illa an qalu ab'asa Allahu basharan rasula. Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. To haka suke zuwa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambayar sa irin waɗannan tambayoyi na ta'annuti, kuma da gangan suke yin su. Fa arinal mala'ikata ta nas'aluhum, ka nuna mana mala'iku mu tambaye su, da gaske ne Allah ne ya aiko ka? Wa marratan, wani lokaci kuma qalu, sai su riƙa cewa atina billahi hatta narahu, ka zo mana da Allah mu gan shi, ka zo mana da Allah mu gan shi, ka gaya wa Ubangiji muna son ganin shi. Eh, muna son ganin shi, muna so mu tambaye shi, wai kai ne ka turo wannan? Ka ji wani shakeji ba. Eh, mu ne muka turo shi. Oh, to shikenan, je ka, to mun yi imani. Wai haka suke so. Sai ka ce wani wasa. Akwai wanda suke cewa ma mu fa ba za mu yarda da kai ba sai ka tashi sama. Idan ka tashi sama, in ka tashi dawowa ka dawo da littafi, kuma mala'iku su rako ka. Idan suka rako ka, in suka sako to sai su gaishe mu, Sannunku, sannunku, wannan dan uwan naku Allah ne ya bashi littafi, ku gazgata shi, sai an jima. Wai sannan sai su yadda, kamar wani wasa. To haka suke yi saboda izgili. Wa nas'aluhu, ka zo mana da Allah mu tambaye shi, an sidqika, akan lamarin gaskiyanka. Wa marratan, wani lokaci kuma, qalu, sai su ce ahila na Qusay ibn Kilabin, karaya mana kakanmu Qusay dan Kilab. Fa'atuna bi aba'ina al-awwalin, fa'atuna bi aba'ina in kunta min as-sadiqin. Ka zo mana da iyayenmu in dai kana da gaskiya, ka tashi kakanmu Qusayyu dan Kilab mi masa tambaya, wai wannan jikan naka da gaske ne Allah ne ya aiko shi? Kaji ba. Wa gairihi, da waninsa. Wa hasharna alaihim kulla shay'in, wa hasharna jama'ana alaihim kulla shay'in. Ba su kadai wai suke so a ba su ba iyayensu kawai suke so a tasa ba, suna so har dabbobinsu da dawakansu da jakunansu da kajinsu da suka mutu duk a tashe su, duk a tashe su. Saboda haka ba za mu yadda da kai ba. Shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, wala wannana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da a ce za mu saukar musu da mala'iku. Haka ne ba? Lokacin da suka faɗi hatta nas'aluhu hal anta sadiqun amla, ka zo mana da kakanmu Kusai ɗan Kilab har mu tambaye shi kai mai gaskiya ne ko a'a. Ajabal haqqu tabaraka ta'ala, sai Allah ya ba su amsa ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da dai cewa mu za mu saukar musu da mala'iku kamar tarahu, kamar yadda suka nema, wa kallamahumul mauti, sannan kuma mu tashi matattunsu su yi magana da su, su ji maganarsu. Wata kallama lahumul mauta, matattu su yi magana da su, ka Kusai ibn Kilab, kamar kakansu Kusai dan Kilab, wa gairihi, da waninsa. Wa hasharna alaihim kulla shay'in, wa hasharna jama'ana alaihim kulla shay. Ba su kaɗai ba ma, duk mu tashi dawakansu da jakunansu da dabbobinsu. Wa zidna ala zalika, mu ƙara musu akan haka, hatta hasharna lahum kulla shay'in, har mu tada musu komai da komai na gidajensu da 'ya'yansu da matansu da danginsu, ƙibalan su gani tawagar halitta da yawa sun tashi, mu'ayanatan su gani ƙuru-ƙuru, fa shaidu su gani su shaida, ma kanu liyuminu. Allah ce ba za su yi imani ba. Lawwaka haza kullan, da wannan abu da suka nema baki ɗaya za a yi, lama amanu, da ba za su yi imani ba, lima sabaka fi ilmin Allah, saboda abin da ya gabata a cikin ilimin Allah, illa an yasha Allah, illa lakin sai dai an yasha Allah, idan Allah ya ga dama, hatta yasha Allah, har sai idan Allah tabaraka ta'ala ya ga daman imani abdin, bawa ya imani, fa yakunu muminan, to sannan bawa zai zama mumini. Wa man lam yasha imanahu, wanda Allah bai ga daman yin imani ba, fala yu'minu, ba zai taɓa yin imani ba, kamar Abu Jahal. Amma illa an yasha Allah, hatta yasha Allahu imana abdin fa yakunu muminan, shine kamar Abu Sufyan. Abu Sufyan an yi shekaru kusan 20 ana ta wahalar da Annabi, amma kuma ya musulunta. Shi ko Abu Jahal bai musulunta ba, bai musulunta ba. Shine wa man lam yasha imanahu fala yu'minu, wanda Allah bai ga daman yin imani ba, zai imani ba. Walakinna aksarahum yajhalun, sai dai mafi yawancin kafirai da maguzawa da mushrikai da mafi yawancin mutane ma sun jahilci cewa imani yana haɗe ne da mashi'ar Allah, sai Allah ya ga dama ake yin imani. Aksarin nasu, mafi yawancin mutane, la ya'lamuna bizalika, ba su da ilimin sanin haka. Al-imanu, shi imani, bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala, yana faruwa ne da ganin daman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa in Allah ya saka ka zama mumini, to kar ka cika yawan mu'amala da wanda ba mumini ba, saboda duk sanda za ku haɗu zai ma wauta, zai dinga kawo maganganunsa na izgili da istihza'i da sakarci da wauta da jahilci. So wannan zai dinga ɓata ma lokaci, yana ɓata ma zuciya. Shi yasa ake so idan mutum mumini ne ya ga wanda ba su yi imani ba, to ko yana dariya ya daina. Barka dai, kuna lafiya? To abin da suke so su faɗa za su fasa. Amma kana yin dariya za ce ina Muhammadin naku sallallahu alaihi wasallam, ina Qur'anin naku asatirul awwali, ina Qur'anin naku tatsuniyoyin mutanen farko.
Amma idan ba kai dariya ba, to idan mutum ya kalle ka ya gabawa sai ya fasa. Shi yasa in kai imani da abu, ka zauna da wanda ka san ba su imani da abun ba, kar ka dinga yi musu dariya. Ko me kake in ka gansu, barka da ina gajiya, lafiya lau, alhamdulillah, ya na ganka kaman shi, ba wani damuwa, wargi ne ba na so kawai, ba wani matsala, ni ba na son wargi ne kawai. Ya gane karatun zai kiyaye ka. Amma ka ga mutum ka san cewa yana kin annabi ko yana kin qur'ani ko yana kin musulunci, ka saki jiki zai ma wargi, zai je jeho wata magana ta ɓacin rai. Za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda nufarrish karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansari ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.